Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 22. Sai da na sa aka musu dukan tsiya sannan na sake su. Ta ƙarasa tana yin fasali. Lokaci ɗaya Alhaji Madu ya sake rikicewa, domin dai tabbas maganar Farida ta tabbatar masa da cewar su ne dai yaran da yake nema. Ya ƙaraso kusa da ita, ya ce, "Mai yasa baki faɗa min ba? Kuma a ina suke dama? A ina kuka haɗu da su?" Ya ƙarasa yana riƙe mata hannu. Farida ita ma duk ta rikice. "Daddy, na faɗa maka mana, ba kai ne ma ka tura min 'yan sandan ba? Kuma ka sake cewa DPO yana ta kiranka ba?" Bilal ya ce, "No, ba ita ba ce wannan. Wace ce kuma marainiya? God forbid. Wannan yarinya familin Alhaji Inuwa ce, ba marainiya ba ce." Ya faɗa yana tofar da yawu, jin wai marainiya ce. Farida ta ce, "Ƙarya ne wallahi, ba ita ba ce. Ni na ji ma sunanta a bakin yayan nata, amma na manta." Bilal ya ce, "Get out of here." Ya faɗa yana ƙoƙarin zuwa gabanta ya mare ta. Ai da sauri ta yi waje, tana ci gaba da cewa, "Wallahi wannan marainiya ce, ba ita ba ce." Alu ya ce, "Your Excellency, wannan yarinyar a asibiti muka haɗu da ita, kuma 'yar gidan Alhaji Inuwa ce wallahi." Daddy ya hanyar waje da sauri, ko ta kansa bai bi ba. Ya samu Farida na bawa Hajiya labari. Ya ce, "Shirya yanzu, za ki kai ni gurin da kika samu yaran nan." Ta ce, "Why, Daddy, da kanka?" Ya ce, "Yes, da kaina." Hajiya ta ce, "No, please, Your Excellency, please, dan Allah ka natsu. Yanzu Farida take faɗa min. Abun da za a yi shine ka tsaya a yi bincike akan ita waccar ɗin, sai a tabbatar." Sai da suka yi da gaske kafin ya haƙura. Ya sa direbansa da wasu sojoji suka je har gurin, amma babu labarinsu. Kowa idan an masa kwatance ya ce bai san su ba, kuma babu hotonsu. Alhaji Madu kuwa waya ya ɗauka ya kira Man da Mane, ya faɗa musu cewar yaran nan fa suna cikin garin nan. Nan ya sanar da su abubuwan da ya faru yanzu. Ta cikin wayar Mane yake cewa, "Da alama fa sun fara bibiyan mu ne, Your Excellency. Domin gashi har fa ka ce sun haɗu da Farida, yanzu kuma Bilal. Lallai dole mu yi wani abu. Amma yanzu bari mu sanarwa da mutanenmu domin a san abun yi." Suna gamawa ya kashe wayar. Hakika hankalinsa ya yi mugun tashi sosai. Duk duniya ba wanda ya san wannan sirrin nasa sai yaran da suke aiki tare. Tabbas dole a nemo wannan yaran. Nan fa har police station ɗin da aka kai su sai da aka koma, amma su ma suka ce ba su san komai a kansu ba. Kwana 3 duk abun ake, har lokacin kuma Bilal bai ƙara bi ta kansu ba, shi ma yana can yana nasa. Shi kuwa a ɓangarensa, sai da daddare ya zo kwanciya, ya ga jakarta har da wayarta, sai dai wayar akwai password a ciki. Ya buɗe kayan cikin jakar, ya ga wata sabuwar waya da wallet. Ya buɗe wayar ya ga hoton saurayi tsaye a jikin mota a gaban wayar, sai dai ita ma wannan ɗin akwai security. Ya buɗe wallet ɗin, ya ga kuɗaɗe masu yawa har da ID card da kuma katin zaɓe a ciki. Ya fito falo ya samu Alu na cin abinci. Ya watsa masa kayan banda wayar Abida ɗin. Ya ce, "Ina son ganin wannan yaron gobe da safe a wancan gidan." Yana faɗa ya koma ɗaki riƙe da wayar Abida ɗin. Babu hoton komai akan wayar. Sai ya ƙurawa wayar ido yana hakaito surarta a idonsa da kuma mamakin yadda wai 'yar wannan yarinyar ta kubce masa. Zama ya tashi ya buga wayar akan gado, yana jin wani irin haushin kansa da kuma ayyana yadda har gidansu yarinyar zai iya zuwa, domin dai ta yi masa 100%. Irin yaran da yake so kenan. Shi wannan idan ma ta sake ta shigo hannunsa, Allah sai ta yi wata guda babu wanda ya san inda take. Washe gari kuwa da kiran Alu ya tashi daga barci, ya sanar da shi cewar ga yaron an kawo shi gidan. Haka ya tashi da sauri ya shiga wanka, ya saka ƙananan kaya da wani shegen askinsa. Ya yi irin shigar da ya saba ta ƙananan kaya, wando iya gwiwa sai riga singlet. Har zai fita, sai ga Alhaji Madu ya shigo falon. Ya ce, "Ko za ka iya faɗa min gurin da ka samo wannan yarinyar?" Bilal ya sake kallon mahaifin nasa. Ya ce, "Daddy, ban gane ba fa." "Na faɗa maka gaskiya, amma you are still asking me? Kana tantama ko?" Alhaji Madu ya nuna masa wayarsa. Ya ce, "Wace ce wannan?" Bilal ya amsa yana kallon hoton yarinyar sanye da kayan nurse a wani ƙaton falo ita da mahaifiyarta. Ya ce, "Yes Daddy, ita ce. Ko ranar da muka haɗu a asibiti ne, mun kai wata yarinya." Alhaji Madu ya ce, "Asibitin ne kuka ɗauko ta?" Ya ce, "No, no, no.
Dadi ya ce, "Ok, yanzu dai abin da nake so ka gane shi ne, ba ita bace yarinyar da ka shigo da ita. Don haka ina so ka manta da ita waccar ɗin, ka nemo wannan. Zan baka damar kai duk abin da kake so da ita, domin ta min laifi ne." Bilal dai ya tsaya yana kallonsa, ya ce, "Lokacin da nake zuwa garin Yarma gidan marayun nan da baka so, to a can ne ta min sata. Hannu ta saka min a aljihu, ta ɗauki cek ɗin kuɗi masu yawa har da wayata. Shi ne suka gudu ita da yayanta, har yau ba a san inda suke ba, ko a gidan marayun. Ni kaina neman ta nake. Tabbas su ɗin marayu ne kamar yadda Farida ta faɗa. Sannan kuma wannan ta jikin hoton ta fi waccar girma, gashi wannan ta fi ta haske, kawai dai tsayi ne za su yi ɗaya." Bilal dai kansa ya ɗaure, domin shi dai ya kasa yarda sam, sannan kuma wani irin sata, anya kuwa Dadi ba ya ɗan fara tsufa ba ne? A haka ya bar gidan ya nufi gidan da Alu ke kiransa. Alhaji Madu kuwa, ganin dai lamarin na son fin ƙarfinsa ne yasa aka masa bincike akan Amra, yasa har da hotonta da komai nata, ya tabbatar da cewar ba ita bace wannan. Lokacin da Bilal ya isa gidan ya samu sojojin sun masa shegen duka, shi ma da yake a zuciya yake ya ƙara masa, sannan ya ce idan ya yi masa ƙarya zai sa sojojin nan su harbe shi. Ya nuna masa wayarsa da wallet ɗinsa, ya ce, "Ina yarinyar da ka ba wa riƙon wannan abun, kuma ina ne gidan da suke da zama?" Ya faɗa yana amsar bindigar ɗaya sojan ya saita masa kai. Saurayin ya rushe da ihu, yana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi zan faɗa, please oga, na tuba, amma a janye wannan abun daga kaina." Bilal ya gyara zaman bindigar ya ce, "Oya, ina jinka." "Wallahi satar min kaya ta yi, daga mun haɗu a gurin cin abinci sai ta sata ta gudu. Ko lokacin da na je gurin zan amsa, na ga wasu suka koro ni." Ya ƙarasa maganar da ƙyar. "Ba za ka faɗi gaskiya ba ko?" Bilal ya sake faɗa. "Wallahi gaskiyar kenan, don Allah ka rufa min asiri, ni na yafe komai, wallahi na haƙura." Bilal ya miƙa wa sojan bindigarsa, ya ce, "Yanzu ka natsu za mu yi magana." "Tom, na gode, na natsu wallahi." "Me sunanka?" "Safwan." "Yanzu idan ka ganta za ka iya gane ta?" Bilal ya faɗa yana kallonsa. Sai Safwan ya yi shiru yana tsoron cewa eh ko a'a. Ya ce, "A'a, ba zan iya gane ta ba." Bilal ya ɗauke shi da mari. Ya ce, "Yanzu fa za ka iya gane ta?" Ya fashe da kuka. Ya sake cewa, "Wallahi ba zan iya ba, ban ma san ta ba ko ƙanƙani." Bilal ya sake ɗauke shi da mari har biyu. Ya ce, "Yanzu fa za ka gane ta?" Ai da sauri ya ce, "Eh, wallahi zan gane ta oga, da gudu ma, wallahi zan gane ta." Ya dinga maimaita kalmar zai gane ta ɗin. Bilal ya kalli Alu ya ce, "Ɗauko min jakar nan a moto." Alu ya fita. Bilal ya miƙa masa komai nasa. Ya ce, "Aiki za mu baka akan ita wannan yarinyar. A duk inda ka ganta za mu baka wata nambar ka kira, kuma ka tabbatar da cewar ka yi aiki da kyau." Alu na zuwa Bilal ya buɗe jakar ya fito da kuɗi, ɗauri 5 ya bashi. Ya ce, "Idan har ka samo ta, za ka samu ukun wannan. Idan kuma ka yi wasa, zan sa a ɗauko min kai har nan na fasa maka ƙwaƙwalwa." Nan ya sa Alu ya mayar da shi bayan ya saka masa nambar a wayarsa. Yana ta godiya akan zai samo ta. Ko da Alu ya dawo, ya zo da maganganu a bakinsa, domin dai ya yi mamakin da ya ce wai a nemo ta, bayan kuma an san har gidansu. Sai a lokacin ya faɗa masa yadda suka yi da Dadi. Shi kansa Alu ya yi mamaki. Sai a lokacin shi ma yake tuna farkon ganinta da kuma yadda take ta kalle-kalle. Sannan ya san wannan ta asibitin ba ta da ƙarfi ko wayon wannan, da har za ta iya kokawa da shi. Shi kansa Bilal ɗin sai yanzu ya sake yarda ba ita ɗin ba ce. To amma shi wannan ɗin zai nema, domin dai ta yi masa abin da babu yarinyar da ta yi masa. Alu ya ce, "Yau za a sallami yarinyar nan da muka buge, ina so na kai ta gida." Bilal ya ce, "Idan ka je ka ba su duk abin da suke so, sannan idan yarinyar ta ji sauƙi sosai, ka fara zuwa da ita ta nan ko za ta min." Alu ya sake kallonsa, sai kuma ya amsa yana fita. Sef kuwa yana gama karanta saƙon nata ya shiga tura mata dogon saƙo, sai dai kuma babu amsa. Ya sake saka mata nombarsa akan dan Allah ta kira. Duk da ya ji cewar tana da aure, amma zai so dai a ce sun yi magana. Sannan a ina ta san bai yi aure ba? Ta yaya ta san yana fushi da iyayensa? Kenan tana bibiyarsa ne?
Haka ranar nan ya raba dare yana ta tunani. Da safe Auwal ya fara kira, sai dai Auwal ɗin ya faɗa masa baya kusa, sun ɗan yi nisa da amarya. Dama yana da burin shiryawa da iyayen nasa, sai kuma ga wannan maganar da ta yi. Ya so su yi magana da Auwal, amma dai tun da safe ya shirya, ya saka wata baƙar gezina sai ɗaukar ido take. Ga hularsa zanna bai taɓa saka ta ba, sai takalminsa kalar hular. Sosai yau yake jin kansa a farin ciki, duk da yadda gabansa ke faɗuwa da abin da yake shirin yi ɗin. Ji yake kamar ya tafi gida 100 yanzu domin neman gidan Anti Hinde, amma dole ya bi komai a hankali. Ya buɗe motar kenan zai shiga, ya ji wayarsa na ƙara, jikinsa har rawa yake, a ransa yana addu'ar Allah ya sa ita ce. Ko sunan bai duba bai ɗaga, saboda kiran ya kusa yankewa. Ya ce, "Assalamu alaikum." Ta amsa da "Hello, ya kake?" Saif ya kawar da wayar gefe, ya yi tsaki ya ce, "Lafiya." Farida ta sake cewa, "Ina son mu haɗu please, akwai abun da za mu tattauna." Ta faɗa da sigar roƙo. Ya ce, "Mu yi magana ta waya, ina da uzuri." "No, ba zai yiwu a waya ba, maganar na son natsuwa." "Ok, zan kira ki idan ina free." Yana faɗa ya kashe, ya ja tsaki ya shiga motar ya kunna. Sai da ya bar ta ta sha wuta a haka, sannan ya kalli agogon hannunsa. Ya yi bismillah ya fita daga gidan. Yana kan hanya yana tunani kuma yana addu'a. Ƙarshe ma ya kunna addu'o'in safe na azkar, yana tuƙa motar yana bin su. A lokacin da ya ƙaraso gate ɗin gidan, shi kansa ya ji wani irin abu na kewa ya ratsa shi. Idan bai manta ba, bana shekaru 3 kenan da wasu watanni rabonsa da gidan. Shi kansa mai gadin gidan lokacin da ya zo tambayar waye, da Saif ya zuge gilas ɗin ya gan shi, sai da ya mamaki. Ya buɗe baki yana kallonsa. Ya wangame masa gate ya shiga ya faka, sannan ya zauna a cikin motar na minti 2, har sai da ya gama wannan addu'o'in kafin ya fito. Yana kallon harabar gidan, kusan duk motocin gidan bai san da su ba. Haka komai na gidan ya sauya, an gyara ko'ina. Wani gurin ma an rusa an yi wani abu. Ya matsa abun da ake matsawa, sannan ya tsaya a gefe har aka zo aka buɗe masa. Mai aiki ce, da yake bata san shi ba, ya sa take tambayarsa gurin wa ya zo. Saif ya wuce ta bai ce komai ba. Yana shiga falon farko ganin ba kowa ya wuce ɗayan. Ita kuma mai aiki ta biyo shi da gudu tana tsayar da shi wai ina zai je. Da sallama ya shiga, ya samu su gaba ɗaya su ukun suna karyawa, Hajiya Zinaru da Alhaji Sadau da kuma Safiya. Gaba ɗaya kallonsa suka tsaya yi, yayin da Safiya ta miƙe tsaye a tsorace. Hajiya Zinaru kuwa da ta kai lomar abinci, ita bata ciro cokalin ba, kuma bata zuba abincin ba. Shi kansa Sadau cak ya tsaya da cin abincin yana kallonsa. Shi ma Saif ya kasa ƙarasowa, ya tsaya daga gurin yana kallonsu. Sun shafe minti 2 babu wanda ya yi magana, sai kallon juna suke yi. Saif ne ya ci gaba da takowa ya zo har gabansu, ya tsuguna ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, ya ɗaga hannu. Hajiya Zinaru ta haɗiye abincin da ya cika mata baki, ta kalli Sadau da shi ma ya kalle ta. Saif ya yi ƙarfin halin faɗin, "I am sorry. Don Allah Daddy and Mom, ku yafe min. Don Allah, na gane cewar na yi kuskure wallahi." Ya faɗa kansa na ƙasa. Har lokacin da ya babu wanda ya yi magana. Safiya dai ji take kamar ta je ta rungume shi, amma tana tsoron Mom. Ya ce, "Daddy, please ka." Kafin ya isar, Hajiya Zinaru ta miƙe tsaye ta ce, "Tashi ka bar mana gida yanzu, kafin na sa a fitar da kai." Ta faɗa wani irin tuƙuƙuƙin masifa da na mamaki na taso mata. Lallai yaron nan ya raina wayonsu. Saif ya ce, "Mom." Yana rufe baki ta ɗauke shi da mari. Ya sake buɗe baki ta ƙara masa. Ya dafe gurin yana kallonta. Ta yi wani irin murmushi wanda ya girmi kuka. Sai ga hawaye a kumatunta. Ta ce, "Haƙuri ko? Mu za ka zo ka ba wa haƙuri ko? To tashi ka bar gidan nan." Saif ya tashi tsaye ya kalli Daddy, shi ma zai yi magana. Ya ce, "Ba na son jin komai, ka je ka yi duk abin da kake so. Saif, 'yan siyasa su biya ka, ka fito bainar duniya kana aibata ni a matsayin mahaifinka? Ba tare da na maka laifin komai ba? Saboda kawai na hana ka auren yarinyar da ka kawo? Saif, shekaru 3 ina tsayawa takara duk ina faɗuwa, amma babu wanda ya fi min zafi kamar wannan da aka ba wa ɗana kuɗi ya zage ni. Saif, ba na buƙatar ka a gidana, kamar yadda kai ma baka buƙatar mu. Saif, ni yanzu ba ubanka ba ne, domin ban haifi ɗa namiji ba." Yana faɗa ya tashi zai tafi, shi ma hawaye na zubo masa. Saif ya yi saurin riƙe shi.
Amma Sadau ya juyo a fusace, shi ma ya ɗauke shi da mari. Ya ce, "Kar ka sake taɓa ni, kuma yanzu ka bar min gida, na faɗa maka." Sadau ya haura sama abunsa, bai ƙara ko juyowa ba. Saif ya dawo da kallonsa ga Mom, ya ce, "I am sorry." Ta ce, "Kai ne da sorry, amma ni lafiya ta ƙalau. Za ka fita ne ko na kira a fitar da kai?" Safiya ta ce, "Please Mom." Zan ci ƙaniyarki idan na ji bakinki a nan. Idan kuma za ki bi shi ne, bismillah, ga hanya. Ta faɗa tana nuna mata hanya. Ta ce, "Ba za ka fita ba ne?" Saif da hawaye suka wanke masa ido, ya dawo ya zauna a gurin da suke cin abinci. Ya fara cin sauran na Mom ɗin da ta rage. Ita kanta sai da jikinta ya ɗan yi sanyi. Ta ɗan tsaya, sai da ya ci kafin ta shiga kiran ma'aikatan gidan. Ta ce, "Je bakin gate kira min su Saminu." Ko kafin ma su zo, ya tashi ya kalli Mom, ya ce, "Thank you, Mom, for the food." Haka ya sha ruwa sannan ya fita daga gidan. Masu tsaron gidan na binsa har wajen gate. Gidan Hajiya ya wuce. Bayan sun gaisa ya samu guri ya zauna. Hajiya ta ce, "Gashi dai auren ɗan uwanka ya zo, kai kuma ko kunya baka ji ko?" Saif ya ce, "Hajiya, kunya kuma? Kamar wanda ya yi abun kunya? To ai wannan shine babban abun kunya. Ka fa girmi Auwalu, wata 2 ka bashi masu kyau. Amma zai yi aure ya barka? Ko dan shi ma uwar shi ce ta dage, ba don haka ba, da yanzu duk irinka ne sai gantali a titi." Saif ya ce, "Yauwa, Hajiya, maganar da kika ce za ki faɗa min dan Allah." Hajiya ta ce, "Wacce magana?" Ya ce, "Hajiya mana, ranar fa kin ce za ki faɗa min komai. Mun dai yi alkawari ko?" Saif zai yi magana suka ji an shigo gidan da sallama. Dr. Turai ce mahaifiyar Auwal da Amra. Suka amsa ta shigo, sai ga Amra da ƙaninta Faisal sun shigo. Da gudu kuwa Amra ta ƙaraso tana rungume Saif ɗin. Shi ma Faisal ya faɗa jikinsa yana kiran sunansa. Suna cikin haka sai ga mahaifin nasu, Alhaji Sani, ya shigo shi ma da sallama. Amra ta nufi Hajiya tana ware mata hannu. Hajiya ta ce, "Ke, raba ni da sauran ciwo, yanzu ki langwaɓe a nan ki ce baki da lafiya, uwarki ta cika min gida da magani." Alhaji Sani ya ce, "Hajiya, aike Amra ta gado." Hajiya ta ce, "A'a, rufa min asiri, ni da na yi irin wannan ai da ba a kai nan ba." Ta ce, "To ya shirye-shiryen bikin?" Dokta ta ce, "Ai Hajiya, akan maganar nema muka zo." Wayar Saif ce ta yi ƙara, ya duba ya ga Farida. Sai ya mayar aljihu, yana amsa tambayar da Amra take masa wayya Safiya. Ya ce, "Lafiya take, idan kina son ganin ta ai kin san gidansu." Ta ce, "Ai yaya, saboda an yi hutun sukul ne, ba don haka ba kullum sai mun haɗu a can. Kuma ma ina so na je gidan, amma Mom ce ba ta bari na." Ya ce, "To dama ke kullum cikin ciwo, ai dole ma ta hana ki yawo." "Yaya, kai ma har da kai ko? Kai ma sauran ciwo za ka ce min ko?" Kafin ya yi magana har wayar ta sake ƙara. E zuwa lokacin kuma shi har ya mayar da hankalinsa akan maganar su Hajiya, jin kamar tana da muhimmanci. Ya sake mayar da wayar aljihu. Dokta ta ce, "To shine muke tunanin a dakatar da auren har zuwa lokacin, tunda dai ba zai yiwu a yi aure a haka ba." Hajiya ta yi shiru tana kallon Sani da ya sunkuyar da kai, sai ga hawaye na zubo mata. Jikin Saif ya mutu ganin yadda Hajiya ke kuka. Sani ya ce, "Hajiya, wannan ita ce kawai mafita idan har babu damuwa. Hakan ya sa ma na ce ta bar duk abun da take yi mu zo mu same ki. Sadau ma ya san maganar, kuma na faɗa masa." Hajiya ta ce, "Babu abun da zai hana wannan auren, sai dai ko idan ban isa ba." Tana rufe baki wayar Saif ta sake ɗaukar ƙara. A fusace ya ɗaga domin ta hana shi ya fahimci abun da kyau. Ya tashi ya bar falon yana cewa, "Na ce miki idan na samu free zan kira ki, amma kina ta damuna. Wai me haka ne?" Kafin ta bashi amsa, ya ga Sadau ya shigo gidan ya nufi sashen Hajiya. A ransa ya ce, "This is serious. Na ce ina so mu yi magana da kai ne, ba saboda komai ba, sai don wani abu da nake tunanin zai maka amfani. Amma tun da na ga ina damunka, na haƙura." Ta faɗa kamar dai ta ji haushin yadda ya mata magana. Ya ɗan yi jim, yana tunanin to shi kuwa mai ya haɗa da ita da har za su yi magana mai muhimmanci. To, masha Allah, a daidai nan za mu kwana. Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Naku ne mu.
Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.